Kaga a Suratul An'am aya ta 84, Allah ya jera annabawan, Allah ya jera annabawa. Wa min zurriyyatihi Dawud wa Sulaiman wa Ayyuba wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin. Allah ya ce wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullam faddalna 'alal alamin. Sai Allah ya ce wa min aba'ihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum. Ka duba yabo da Allah yake musu. Mun zaɓe su, mun shiryar da su. Kaga Allah ya tabbatar ya shiryar da manzanni ila siratin mustaqim. To sai da Allah ya gama ƙirga su, can gaba sai ya ce zalika hudallah yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Wannan shiriya ta Allah ce. Ya ƙirga manzannin gaba ɗaya sai ya ce to amma duk da haka ku sani, walau ashraku, da waɗannan manzannin sun yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'mal, da duk aikin da suka yi ya ɓaci. Kaga sai da Allah ya ƙirga mala'iku farko ya ce to da wani cikin mala'iku zai ce shi ma Allah ne, Allah ya ce wallahi na ƙona shi. To sai ya ƙirga manzanni, sai da ya ƙirga mana kuma ya haɗa manzannin gaba ɗaya, shi sa ya ce min aba'ihim wa zurriyati, ta iyaye da ‘ya'ya, ya haɗa su gaba ɗaya, iyaye, ‘ya'ya wa ikhwanihim. Allah ya nuna shi ya zaɓe su, Allah shi ya shiryar da su, amma duk da aka ce da sun yi shirka, wallahi da Allah ya ɓata aikinsu. Wallahi shirka abin tsoro ne, Allah ka tsare mu. Saboda ka yi sa tsirar bawa ya mutu da ikhlasi. Ka mutu da ikhlasi, baka shirka da Allah, to wanda shine tsirarka kurum. Ka duba abin da Allah ya faɗa game da mala'iku, ka duba abin da Allah ya faɗa game da manzanni gaba ɗaya, zaka ce a to ai Annabi Muhammad ai shi daban ne. To ka dawo Suratul Zumar aya ta 65. Allah ya ce wa laqad uhiya ilaika wa ilal ladzina min qablika, mun fa gaya maka ba kai kadai ba, waɗanda ma muka turo kafin kai mun gaya musu. La in ashrakta, da za ka yi shirka, la yahbatanna amaluka. Ana magana da wa? Da Annabi Muhammad. Aikinka da ya ɓaci. Allah ya ce wala takunanna min al-khasirin, kuma kai kanka da ka kasance cikin masu hasara. So kaga kenan a duniya gaba ɗaya babu wani mai abin yabo sai wanda ya san Allah, ya ji tsoron Allah. Duk mutumin da yake ganin ya kai wani iyakan da zai iya abin da ya ga dama wurin Allah, to babu shakka wannan halakakke ne. Allah ka tsare mu.